Soyayya ce ke wanzar da farin ciki a rayuwar al'umma. Kuma soyayya ce silar samuwar bil'adama a doron ƙasa. Sannan albarkacin soyayya ake samun yafiya. Haka zalika soyayya ke sa a zauna da mutum ko da yana da wata tawaya ta halitta ko kuma ta arziki.
To ba na son ka. Ka je ka samu daidai da zuciyarka, amma ni ba na son ka.
Ni ke nake so ba wata ba, muke zan aura.
Ba na buƙatar ka.
Ana ganin bai cancanta a ce ya wahalar da kansa akan abin da bai da wani fa'ida ba.
Uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi. In zo zan haɗa zumunci ki ce ba haka ba, wallahi ba a haife ki ba.
Aminu! Aminu! Aminu, ka tausaya min, ruhi na ya rayu da naka.
Yanzu kuma bakin alƙalami ya riga da ya bushe.
Ki yi haƙuri.
Umma, ba a siyan soyayya da kuɗi. Sannan rayuwa da wani Aminu tamkar zaman kurkuku ne a gare ni.
Haka Allah ya Kausar, ba rabonki ba ne.
Abin da kake yi kana kyautawa? Duk sace-sacen da kake yi da ta'addancin da kake yi, kafin a je gidanku a faɗa an zo an gaya mu. Kana tunanin abin da kake yi baya damuna? Tinkiyar Babu Umar mai nama an gaya mu kai ka ɗauka don an ga sanda ka je ka siyar da ita. To ni gaskiya ba zan iya ba. Idan za ka canja ka canja, idan ba za ka canja kowa ya.
Wai ya kike gaya mu wannan abin ne da Allah? Eh? Saboda Allah in ba duk wallahi barin gaya miki, na rantsi da Allah in ba da ke ba, ba wata da za ta tsaya tana gaya mu wannan abin a area, na rantsi da Allah. Ke barin gaya miki fa, hali na ya mugunta wallahi. Ke jima da Allah, da Allah ke uwa ta ce da Allah ba ki tsaki na wani gaggaya mu. To shi ba Umar mai naman Allah na duba ma wa ya san me da? Eh? Wa ya san me yi? Bayan kamata shuka ta girbewa. Ke jima na wallahi wallahi ke jima na. To to Allah to. Ki fito. Ke ki sa na hasala wallahi. Tsuguna. Ke kin isa? Ki tsaya kina ga magana banza da wabi? Wa ke? Eh? Idan ban ma cikin ki zazzage wa Allah ya tsina hanjin ki ya fito na tattaka Allah ya tsina. Eh? Zauna a nan gurin. Zauna a nan. Da ni da babanki waye kika fito? Eh? Dawo nan. Zo ki ga min da kyau. Da ni da babanki waye kika fito? Eh? Kuna buƙata ce ni. Mama o. Ya mama.
Ikon Allah, sannu.
Ya. Mama. Kin ga wannan yaron? Wallahi mama, idan muka riƙe shi a gidan nan bisa adalci. Tun kafin ki haife mu a irin saukar da kika yi. Wallahi Allah ya kin ƙara sauka sauka kina ta sauka kina ta sauka mama, wallahi Allah ba za ki dinga hawa ba dai ki ta sauka. Kina ji kuma?
Na ji, ina jin ka.
Yawwa. Wannan iya wuya iya daɗi mama.
Ya daɗin dai.
To daɗin mama.
Yawwa.
To ina so in gaya maka.
Ba a hankali. Kakka je ka yi mana jaye-jayen da zai zo ya ja mana wata fitina.
Ba mama, ai ba zan zama kiyashi ba ai. Duk abin da kika sa kara kika tsara. Ai kin san ba za mu abin nan ba.
Shi ma ya riƙe mu amana.
Oh mama o.
Kenan je ka nuna mai gurin shimfiɗa.
Kai, ka ba da kanka.
Wallahi da na gudu gara na faɗi, ko na ya faɗi na fi yaro suna wallahi.
Ban makaminka! Zan harbe ka fa.
Oga, yau muka saba jinta.
Sannu da zuwa, ya hanya?
Hanya alhamdulillah.
To madalla. Kuma ni babban ɗan kasuwa ne.
Wani irin kasuwanci kenan?
A gaskiya kasuwanci na ana ta'addanci.
A ni kuma wayannan ta'addanci da kake faɗa, gaskiya a dai cikin garin nan gaskiya ina gani na yi fice in dai ta'addanci ne. Ina so in dai gaskiya za ka yi tafiya da ni, tafiyar da ni da za ka yi zai kasance kar ka yarda da ni, ni ma ba zan yarda da kai ba, saboda hasali ma zuciyata da take cikin kirjina ban yarda da ita ba. Idan ka yarda akan haka, za mu yi tafiya daidai.
Ai a yanzu duk wani lokal ta'addanci da an daina yayin shi, musamman ai ita damisa da zaki ba ka renonsu da girmansu.
Haka ne.
Wanda ko ka je ka samu su ka wasu saƙon nan don Allah. Ka gane ko ba gane ba, ka tura musu gida ka ce musu Allah su yi kafin zuwa anjima. Yau wato shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Customer. Customer, kwana biyu.
Hajjaju, kina nan?
Ya gajiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki, a kwana biyu?
Lafiya alhamdulillah. Manyan manyan gwalagwalai ne.
Ko? Tun da sai yau bari dan zagayen bi ta wurin ka yanzu in duba.
Wallahi ki baya tafiya shi.
Allah sarki. To, ina suke? Bari mu gansu.
Akwai kayan manya da to latest one. Yanzu kin ga kamar wannan? Kin ga kamar wannan? Ina tunanin wannan kamar zai ba da square yanzu.
Gwada min shi in gani.
Wannan ba? Ba ina tunanin zai ba da square. Zai ba da ma'ana sosai, wannan zai ba da. Kuma kalan shi irin kalan da ake yi kenan. Wannan kalan shi ne manyan mata suke yi.
Yanzu a farashin shi ya kai nawa yanzu?
Da wannan zan bar muku ya kai 1,200,000 farashin sa. Don manyan mata na suke sa. Shekaran jiya ma matan ba da wani sayo da shi.
Ya haka ne. Idan ka gan shi kan ka san ya kai kuɗi shi. To zan baka miliyan 1.
Wanda zan rage miki 100,000 ya ce.
Ko ba damuwa, gaskiya ne sosai.
Zai ma sai kin sa shi ma tukuna za ki ga yadda zai fito.
Da damuwa. Yanzu za ka ba kan lambar ka sai da zan yi transfer maka kuɗi.
Okay. A kan lamba na?
Eh, zan samu ka.
Ba damuwa.
To, customer, sai wani sa'i, na gode sosai. Allah saka.
Thank you very much.
To, na gode sosai. Thank you.
Okay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Hajiya, kamar barayi nake gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Ban san me ke faruwa.
Me yake faruwa? Wayo Allah!
Wazar, ina so a nuna mai ma'auni mizani daidai ta yanda zai ɗau kansa, kuma ba kowa ba ne akan wannan azzalumi.
Ba za a yi haka ba. A'a, dakata. Wannan hakki na nake nema kamar yadda kake gani kana neman hakkinka. Ba na wasa da business ɗina, harkar kasuwanci na. A'a. Alhaji, kai hattara. Wannan yarinyar nan in kana santa, na baka minti 2 ka tura min abin da na gaya maka, miliyan 2. Eh, idan ka tashi ka je ka samu yaro na, ba ni ba, ba na magana akan ka je ka samu yaro na akan dutsen Unikilan inda Atiku Turaki ya je gina gotel a wurin, a wajen da ka same shi. Ba sai ka tambaye shi wai sunan shi ba, zan tura masa namba, zai kira ka, ka ba shi cash. Ba na son magana sana cash. To na baka minti 3, dakika 3 na bayar, in ba ka ba zan aikata inda ba za ta dawo ba. Oh, kana son ta ne? To na baka minti 3. An wuce wurin.
Abubuwan da ke faruwa a garin nan ko yana faruwa akan kowa, bai kamata a ce ya faru a cikin gidana ba.
A'a Daddy, tsautsayi ne, yakan iya faruwa kan kowa. So da na gode ma Allah ba su taɓa lafiyan jikina ba, in Allah ya dakan bare sake faruwa ba.
Duk da dai an san wannan tsautsayi ne, amma akwai ganganci a cikin wannan al'amarin.
Gaskiya duk abin da kike so ya kamata ki yi magana, ki faɗa. Daga nan ko Dubai ne za a sa a yi miki wobin ɗin abu a kawo miki insha Allah. Kuma tafiya ko nan da kilomita 1 ne ba za ki ƙara yin ta ba sai da security. Kin ji ko?
Lafiya.
Lafiya lau.
Dama akan yarinyar nan ne.
Eh.
Tana fita ba matakan tsaro. Ni ya kamata in kare ta da ƙarfi na. Ba wanda bai san Salele mai kashi ɗaya ba. Ni nake tare da kai, Alhaji.
Haba da Allah, ka ja jiki tun ɗazu ka zo kana ta min ihu a nan. Da kai ne ka je ka haɗa wani ka kalle su jin ka ga wurin da suke ga kanan kamar wani kake nan kana ta zo kana ta min ihu. Ko haɗa da kai wani tsaro zaka je ka iya kai mini. Da Allah ka ja jiki a wurin, kana ta cika mana ihu tun ɗazu. Daji ka yi haƙuri.
Kun gani, shi yasa nake gaya muku ai. Ba ga irin ta ba.
Murjanatu kenan.
Yana da gaggawa.
Ya gida, ya kwana biyu, kuma ya sana'a? Haka ne dalilin da yasa na ce bari na yi tattaki na zo na ganki domin na samu kwanciya da natsuwar hankali.
Ba zai iya raga wa kowa ba.
Da yake Murjanatu kin san ko ni waye, kuma kin san menene kasuwanci na a ƙasar nan. Kuma haka kika ji, kika gani, kika ce kina so na, za ki aure ni. Ni ma na amince da cewa zan aure ki. Ina fatan Murjanatu ba za ki watsa min ƙasa a idanu. Kin san ruhin masoyi yana tare da ruhin abin da yake so a kowane lokaci kuma kowane hali, a duk inda yake a faɗin duniya. Ina fatan duk inda za ki kasance, ki kasance da ni a cikin zuciyarki, Murjanatu.
Insha Allah zan riƙe maka alƙawari. Tunda ka san
Makarantar sako akwai girma, ɗaliban ta har da gogarma, masu saka shi
ƙaruwa a cikin zukatan masoya. Amma insha Allah muna maka alƙawarin.
Soya wuce zuma daɗi, zai sa ka
Allah ne ya mallaka min ke Murjanatu 'yar baba.
Ɗanɗane shi su ma ake.
Ɗacin saba kwatantawa da farin ciki ya rusawa.
To yarinyar nan ina ta shiga ne? 10 miss call? Na kira ta bata ɗaga ba? Ba wani mommy. Daga ina kike?
Daga waya ba.
Waya na tana silent ne shi yasa.
Su Fatima suka ce kun tashi school.
Mommy, na biya ta gidan su Ummi ne.
Wace ce Ummi wacce ban santa ba? Eh? Kin san duk abin da zaki, babu wanda abbanki zai dora laifi idan ba ni ba. Ki wuce cikin gida. Look at you.
Kan wani. Kai, wannan ya fi kyau Murjanatu, ya fi na ranar da muka je hutawa a Wonderland kyau.
Wanne, wancan da muka je muka sha ice cream?
Yawa Murjanatu yar baba, kin fahimci wanda nake nufi.
Me haka? Me haka? Wannan wace irin rayuwa ce? Ka yi bar mu can muna ji muna sai da ranmu a banza dobi, ka zo kana wani soyayya banza dobi. Eh, wannan wace irin rayuwa ce? Kai tsaya dakata jimana. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai yi muna haɗa gudu da su san uwa ba. Idan aiki aiki, idan neman mata neman.
Ka tsaya iya ma'iyakarka, domin ina son ka sani cewa bakin rijiya ba wurin wasan yaro ba ne. Ina so ka fahimci cewa kar ka yarda ka fara farautar naman jejin da ba za ka iya kashewa ba, domin idan ya juyo ya dawo kanka, kai za ya zo ya kashe.
Haka kake faɗa? Eh, akan wannan yarinyar? To ke bari in gaya ma, na rantse da tsarkin mulkin Allah, wannan yarinyar idan ba ta bar gidan nan ba ko ke bar gidan nan dan ba gidan uban.
Ka dakata.
Satin nan gaba ɗaya sai hankali ba ma buga harka. Gaskiya ya kamata satin nan fa ya kamata mu buga harka ba mu buga kuɗi kwanan nan. Kai shagon mama ya nufi kawai shiru ne.
No, ba ina shiru ba ne, ina wani tunani ne saboda ka san kuma wannan. Wannan take ya tunani ne. Ka san aikin mun nan ba aiki da kawai. Ana ji na?
Aiki ko ga.
A satin nan ba ma satin nan ba yau ɗin nan. Ya gudu ne. Ya mana mafita. Amma wani abu ne ba. Wanda ya iya ya bai.
Kai oga, kana wata magana, ga birthday Jennifer ya kawo kai, dole a sai da rai a nemo suna.
That's good. Wannan abun naka yake.
Dole a mata mai rai don tana mana ƙoƙari.
A yarin tana.
Kuma dai ya.
Shi ne magana namiji. Ya kamata mu buga kuɗi. Yadda za
Abba, tafiya muka tafiya nan da nake kuma kun gaji.
Wallahi
Kun jira kyawun. Ko?
Kwata-kwata.
Dama ku haka mata kuke, da zarar kun ga mutum ba ku yarda da shi ba sai ku ce a.
Kai, kai!
Stop.
Wayo, wayo.
Dakata, kanku a ƙasa duka.
Kai!
An gaya muku shi kaɗai ne? Ba wani haƙuri, an gaya muku duk gudun barewa ba ta wuce dajinta ba.
Kai! Turo wannan wayan kaji a nan gurin. A je mana shi a ƙasa. Me aljihunka? Kuɗin registration?
Kai, kuɗin registration? Ka sauri ka kawo kuɗin nan, in ba ka ba za ka yi registration a lahira, ba nan duniya ba.
Oga.
Ɗauka mu tafi.
Oga.
Tara Allah.
Duk wanda ya ɗaga kansa za mu Ƙasa.
Sa kanka ƙasa.
Kai a ƙasa, let's go.
Ƙasa.
Babe, na suke? Sun tashi, sun tashi, zo mu gudu.
Ga kyauta na baki, ga kyauta, ga kyauta, ga
Ha ha ha, albishirin ku mabukata, dama ta zo muku cikin sauƙi da rahusa. Ina mabukatar kayan wayoyi kamar haka, abin da ya kama daga caja, earpiece mai nagarta, Bluetooth, MP3, MP4 da kuma tocila mai amfani da hasken rana da dai kuma sauransu. Sai ku hanzarta ku garzayo zuwa ga shagon Alhaji Garba Sauƙi Communication da ke kasuwan Jimeta Shopping Complex, Yola. Da zaran ka shigo babban gate na farko, sai ka hauro hannun dama gaba da fire service. In ka hauro zaka ga shago wanda aka ɗanɗashe shi da tiles, farin tiles, Alhaji Garba Sauƙi Communication. Ko kuma a tuntuɓe mu a lambar wayan mu kamar haka: 07035154518, ko kuma 08020707029. Allah ya kawo ku lafiya, za a share husa.
Ranar buɗe wuya, tun da ina da soyayya, furta kan ba kunya sai alfahari.